Farigan, me ma'ana farigan? Ai illa min zikiri Musa. Farigan shine empty, ba komai sai tunanin Annabi Musa a zuciyarta. Kun fahimci abin ko? Inda ce rid'an, me ma'anar rid'an? Ai kai yusaddiquni, ma'ana ka aika shi zama mai dafa mun da yin gazgata ni. Wa yuqalu, akan ce mughisan aw mu'inan, wajen fassara kenan, ma'ana mai taimako ko kuma mai agaji. Yabdushu, da ya zo yabdushu, me ma'anar shi? Yabdushu ya ce ya atamiruna ya ta ko haka ne ko? Yabdushu wa yabdishu, wajen zaka ce yabdushu, da musu hannu a sa mashi rufa'a ko ka sa mata wasali ƙasa, yabdishu ko yabdushu. To wannan kuma sanannen magana, me ma'ana yabdushu? Damƙa. Sai ce ya atamiruna wai tashawaruna, suna ya atamiruna, innal mala'a ya atamiruna, wato sarakun ma yan majalisa suna can suna itimar. Me itimar? Shine ya tashawaruna, ma'ana suna shawara. Wal jizwa, kalmar jizwa ya ce qitatun ghaliza, wani yanki mai kauri, min al khashab, na itace, laysa fiha lahabun, wanda ke babu wato harshen wuta mai tashi. Allah samu dace. Ana mu lokaci ya kure, za mu ja burki ana insha Allah ta'ala, sai Allah kai mu gobe sai mu tashi kan kalmar wannan wanda inda muka wani abin da faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kurakuran mu da laifukan mu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka shirya da mu, ka dora mu akan shirya, ka tabbatar da mu akan shirya. Allah ka sa ranar da mu ɗauke ita ce rana mafi alkhairi a gare mu, ka sa aljanna fi zama kuma a gare mu, ka biya mana bukatun mu duniya da kiyama. Allah ka kare mu dukkan sharri wanda muka sani wanda ba mu sani ba, ka ji kan malaman mu da malaman malaman mu da iyayen mu da kakannin mu da kuma dukkan al'umma musulmi gaba ɗaya. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asiyatika, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.